Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Inganci TV.
Fitaccen mawaƙi Lilin Baba ya yi abin ayaba. Idan za ku iya tunawa dai, a makon da ya gabata ne fitaccen malamin addinin Islaman nan, wato Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake zaune a garin Kaduna, ya ƙaddamar da asusun tallafawa al'ummar ƙasar Falastin da suke fama da yaƙi. Hakan dai ya biyo bayan tattaunawar fitaccen malamin tare da ambasadan ƙasar Falastin a garin Kaduna, inda ya haɗa wata gagarumar semina. Tun daga wancan lokacin da al'umma daban-daban suka ci gaba da taimakawa da ɗan abin da suke da shi domin ganin an taimakawa al'ummar ƙasar Falastin da suke fama da yaƙi, duba da irin yadda ake kashe mata da ƙananan yara, ga kuma rashin abinci da magunguna da dai sauran ababen buƙata. Hakan ta sa fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Shu'aibu Ahmad Abbas, wanda aka fi sani da suna Lilin Baba, ya yi hoɓɓasar tura naira 500,000 ga asusun da aka ƙirƙira domin tallafawa al'ummar ƙasar Falastin. Al'umma sun matuƙar yaba da wannan ƙoƙari da wannan fitaccen jarumi, inda suka yi ta masa addu'o'i da fatan samun nasara a rayuwa da kuma taimako kamar yadda ya taimaki wayannan al'umma ta ƙasar Falastin da suke fama da wannan gagarumar matsala, shi ma Allah ya taimake shi. Wannan ƙoƙari da jarumi ya yi dai ya sa ya ƙara samun karɓuwa a gurin mutane a wannan lokaci, inda mutane dama suke ta masa addu'o'i da fatan samun nasara a rayuwa. Muna addu'ar Allah ya ƙara wa arzikinsa albarka, Allah ya taimake shi ya ƙara masa ɗaukaka. Ga kuma wayanda suke da sha'awar taimakawa al'ummar ƙasar Falastin, za su iya bibiyar shafukan malam na sada zumunta domin samun akawun lambar da za su iya taimakawa. A wani labarin na daban kuma, fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta maka wani mutum mai suna Bala Musa a wata kotun majistare da ke garin Kaduna. Hakan dai ya biyo bayan zargin ɓata masa suna da ce yayi, wanda hakan ta sa ta fuskanci suka da zagi daga al'umma, musamman a kafafen sada zumunta, da kuma kiranta da sunan mayaudariya ko kuma 'yar damfara. Idan za ku iya tunawa da yau kusan shekara guda da wani bawan Allah ya shigar da ƙarar jarumin Hadiza Gabon a gaban kotu bisa zargin cewa ta damfare shi kuɗaɗe kuma ta masa alƙawarin za ta aure shi, sai dai bata aure shi ba. Hakan ta sa aka yi ta zuwa ana dawowa a kotu. Sai dai da ƙarshe an gano cewa wasu ne suka yi amfani da sunanta suka damfari wannan bawan Allah. Yanzu haka dai tuni kotu ta ba da belin wanda Hadiza Gabon ta maka a gabanta, bisa sharaɗin cewa zai kawo amintattun mutane guda biyu kuma ma'aikatan gwamnati. Sannan aka saka ranar da za a ci gaba da sauraron shari'ar. Bayan sanya wanda jarumar ta ƙara a hannun beli dai, alƙalin kotun majistirin da ke zaune a titin Daura a jihar Kaduna tarayyar Najeriya ya sanya ranar 15 ga watan Nuwamban da muke ciki a matsayin ranar da za a ci gaba da sauraron ƙarar. Idan wannan ne karin ku na farko a wannan tasha tamu, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.